Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mutum Ce Kuwa na marubuciya Maryam Umar Abdullahi, wacce aka fi sani da Maman Yusuf, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Magana Arɗo ya yi wa su Dadi a kan su yi haƙuri su dawo su zauna. Haka suka dawo suka zauna sai share gumi suke yi. Ruwa aka yayyafa wa su Abdulrashid, ai kuwa a firgice suka farka cikin tsananin firgici. Abdulrashid ya zabura da ƙarfi ya rungume wannan saurayin aljanin yana faɗin, "Wayyo Ummi aljani, wayyo Ummi na shiga uku. Don Allah ku taimake ni." Daga Abdulharis har Abdulrahim da su Dadi an rasa wanda zai motsa bare ya yi magana. Ganin yadda ya maƙalƙale aljanin ba tare da ya sani ba. Can sai Abdulharis ya yi ta maza cikin inda-inda ya ce, "Ai aljanin ne ka rungume." Da sauri Abdulrashid ya daƙo da kanshi ya kalli saurayin kafin ya yi luhu ya kuma zubewa a wajen a sume. Malam Yahaya ne ya kama shi da sauri zai zuba mishi ruwa, Arɗo ya dakatar da shi da cewa, "Ƙyale shi a haka, ya riga da ya tsorata, ba zai bar mu yi abin da ya kawo mu ba. Wannan ma ku bar shi haka, daga baya za su tashi." Ya magana yana nuni da Abba Kamal da tun ɗazun ake yayyafa mishi ruwa amma ya yi lif ya ƙi tashi. Duk da ya farka amma ya zaɓi ya yi ta zama a matsayin sumamme da dai ya zauna ya rinƙa ganin irin wannan tashin hankalin. "Ina sauraron ka," cewar Arɗo yana kallon aljanin. Cikin muryar shi mara daɗi ya ce, "Ya shugaba, tabbas akwai matsala ka sani. Al-Sultan hatsabibi ne na ƙarshe, na so na ɗauko yarinyar to amma an samu matsala. Matsalar kuwa ita ce babu wani aljani da yake iya shiga cikin wannan jejin ta kowace hanya. Duk hatsabibancin aljani bai isa ya shiga wannan jejin ba saboda haɗarin da ke tattare da shi. Sai dai na gano wani abu ɗaya shi ne na gano cewa tabbas mutum zai iya shiga wannan jejin kuma ya fito lafiya idan har ya tsallake haɗarurrukan da ke cikin jejin. Don tun shekara 150 da suka wuce har yanzu ba a samu wani bil'adama ba da ya gifta ta wannan jejin kuma ya fita lafiya. Jeji ne da aka tsafe shi wanda mutum uku kawai ne za su iya shiga cikin shi. Baban Al-Sultan da kakan shi sai kuma shi kanshi. Saboda haka idan har za a samu wasu bil'adama su shiga tare da taimakon Allah da taimakon ka, to tabbas za su iya ɗauko wannan yarinyar, amma fa sai in sun bi sharuɗan da za a gindaya musu wanda kuskure ɗaya tak zai iya jefa rayuwarsu cikin halaka, kuma sam ba mu da lokaci. Don saura ƙiris a yi musu aure wanda idan har ya kusance ta to tabbas ba za ta sake rayuwa a cikin bil'adama ba. Don su za su tsafe ta ne tare da mai da ita kamar su. Duk da take bil'adama za su iya juyar da hankalinta tare da juyar da ƙwaƙwalwarta ta hanyar tsafi yadda za ta koma kamar aljana. Don haka idan har kun shirya to ni zan kai ku har inda wannan jejin yake. Don jeji ne da ba yadda za a yi bil'adama su san inda yake bare har su iya zuwa inda yake. Lokacin da suka ji wannan bayanin gaba ɗaya hankalinsu ya yi dubu to ya tashi, dukkaninsu sai share zufa suke. Abdulharis kuwa tun lokacin da aljanin ya furta Al-Sultan zai kusanci Wuduriya ya nemi tsoron da yake ji ya rasa. Tsabar yadda yake jin tsananin kishinta bai ƙi ya mutu a kanta ba. "Ni zan je har jejin tare da su." Suka ji muryar Markasiya cikin kakkausar murya. Alamun ranta a ɓace yake. "Ba za ki iya ba Markasiya, abu ne mai sauƙi ki rasa ranki a can. Don wannan zoben bai isa ya kai ki wannan jejin ba. Mai matuƙar haɗari ga kowane irin aljani ba. Kawai ki haƙura su su tafi, insha Allahu za su yi nasara in dai za su yi yadda aka ce musu." Cewar wannan aljanin wanda bawa ne a wajen Arɗo, shi ma ya gaje shi ne a wajen kakan shi. "To shi kenan, zan tafi tare da kai yayin kai su jejin," cewar Markasiya. Shiru tun ɗazun Arɗo bai ce komai ba yana sauraron su yayin da su Malam Yahaya ma suke sauraron su. Duk sun haɗa zufar tashin hankali. Shi kam har ya fara tunanin ko kar su yarda su tura yaran nan kar a yi biyu babu. Abba Kamal ma da yake kwance yana jin duk abin da ke faruwa ji yake kamar ya yi tsuntsuwa ya gan shi a gida. Jikin shi har ɗigar ruwa yake tsabar yadda yake haɗa zufa. Wai yau shi ne kwance ga shi ga aljanu har suna magana yana ji. Wayyo Allah, wannan wace irin rayuwa ce. Gyaran murya Arɗo ya yi inda duka suke mayar da hankalinsu kan shi. Wani ɗan ƙaramin batta ya buɗe sai ga shi ya fito da wasu jajayen zare.
Zaren mai kauri ne kamar abin da aka kitsa, addu'a sosai ya yi musu kafin ya miƙa wa Dadi ya ce ga wannan a ɗora wanda za a je da su a hannu, in dai suna sanye da wannan to insha Allah wanda suka tafi lafiya haka za su dawo lafiya. Kuma ni ma da ni za a yi wannan tafiyar. Zan yi musu jagora ko da wannan shi ne aikina na ƙarshe a duniya. Fatanmu dai Allah ya ba mu nasara. Idan har mun je kusa da jejin to a lokacin za mu sanar da su dokokin da za su kiyaye. Tsam Abdulharis ya taso ya zo gaban Dadi ya miƙa mishi hannun shi alamar ya ɗora mishi. Murmushi Dadi ya yi cikin alfahari da ɗan nashi, haka ya ciro zare ɗaya ya ɗora mashi a hannu. Nan take yanayin zaren ya canza zuwa wata ƙaramar abin hannu irin ta maza ɗin nan, wanda lokaci ɗaya sunan Abdulharis ya bayyana a cikin abin. A cikin abin hannun raɗam, nan fa suka fara mamakin Abdulharis. Shi kuwa wani irin ƙarfi ya ji yana shigar shi ta ko'ina, ji yake yi kamar zai iya karawa da kowa a duniya. Nan take duk wani tsoro ya fita daga zuciyar shi, ji yake yi kamar ya yi tsuntsuwa ya gan shi a wannan jejin. Cikin ɗarɗar Abdulrahim ya yi ta maza ya miƙo hannun shi, shi ma aka ɗora mishi, nan take shi ma ya rinƙa jin abin da Abdulharis yake ji. Shi ma lokaci ɗaya zaren ya canza tare da bayyanar da sunan shi a jikin shi raɗam. Umarni Arɗo ya bayar akan a je a ɗora ma Abdulrashid, ai kuwa kafin su ankara Abdulrashid ya miƙe tsaye yana neman guduwa, ashe duk abin da ake yi yana jin su. Tsabar tsorata ne ya hana shi tashi bayan ya farfaɗo daga suman da ya yi. Ku riƙe shi ku sanya mishi, cewar Arɗo. Rirriƙe shi suka yi yana ihu yana ƙarawa aka ɗora mishi zaren a hannu, ai kuwa sai ga shi ma sunan shi ya bayyana a jiki. Take shi ma ya fara jin canji tare da fitar duk wani tsoro daga zuciyar shi. Wata irin miƙa ya yi kafin ya dubi Arɗo ya ce yaushe ne tafiyar? Wani murmushin gefen baki Arɗo ya yi kafin ya koma wajen zaman shi ya zauna yana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Yayin da zaratan samarin suke tsaye suna muzurai saboda wani irin ƙarfi da ƙarfin zuciya da suke ji yana shigar su. Gabaki ɗaya sun nemi tsoron sun rasa, ji suke za su iya yin komai a yanzu. Suna jin za su iya karawa da kowane irin aljani a yanzu. Kallon su wannan aljanin ya yi kafin ya bushe da wata mahaukaciyar dariya, wanda sai da wajen ya girgiza. A firgice Abba Kamal ya ƙarasa wajen Malam Yahaya tare da rirriƙe shi yana ajiyar zuciya. Kallon shi kawai Arɗo ya yi, sai ga shi ya yi tsit kamar ba shi ne yake ɓaɓɓaka dariyar ba. Mai da kallon shi ya ga Dadi ya ce ina shi ɗayan saurayin nata, cewar Arɗo. Sadda kan shi Dadi ya kafin ya kwashe komai da ya faru ya faɗa wa Arɗo. Jinjina kai Arɗo ya yi kafin ya ce a yanzun zama ba namu ba ne, ina so ku kai ni wajen iyayen yaron a yanzun, zan musu magana kuma insha Allahu za su bar shi. Tafiyar shi tana da matuƙar muhimmanci don shi ne saurayi na farko da ya fara cewa yana son ta. Kuma aka yi dace ita ma tana son shi, don haka wannan tafiyar da shi za a yi. Jin hakan ya sa nan take annurin fuskar Abdulharis ya ɗauke. Bai ga dalilin da zai sa dole sai an tafi da wani bare ba. Don shi kam Allah ya gani ya masifar tsanar wannan yaron, amma ba yadda ya iya. Saboda yadda tsohon ya yi mashi kwarjini sam ba zai iya cewa komai ba. Haka yana ji yana gani suka shiga motoci suka ɗauko hanyar zuwa gidan tare da Arɗo. Lokacin da suka je direct gidan su Suraj suka nufa, tun a bakin gate mai gadi ke sanar musu cewa ai yaron gidan ne ba lafiya yana asibiti, ba kowa a gidan. Cikin tashin hankali suka tambaye shi wane asibiti ne, ya gaya musu. Ba su tsaya komai ba suka ɗauki hanyar asibitin. 'Yan samarin kuwa dukkansu haushi kamar ya kashe su ganin yadda iyayen nasu suka ɗaga hankali sai ka ce wani jininsu. Su addu'a ma suke Allah ya sa ya mutu ma kowa ya huta da shegen nacin tsiya. Lokacin da suka je asibitin ne Alhaji Ahmad ne ya kira lambar dad ɗin Siraj, kasancewar dama can ya karɓi lambar shi a hannun Siraj tun lokacin da za su je gidan shi. Bata jima tana ringing ba ya ɗauka, gaisawa suka yi tare da tambayar mai jikin. Kafin Dadi ya tambaye shi ward ɗin da suke, faɗa musu ya yi, ba a jima ba kuwa sai ga su a wajen, wanda sai a lokacin dad ɗin Siraj ya gane ko su waye, don da farko bai gane ba. Gaisuwa suka yi cikin mutunta juna kafin su shiga ɗakin da Siraj yake. Kwance yake an ɗaura mishi ƙarin ruwa, duk ya yi baƙi ya rame kamar ba shi ba. Ga wata ƙasumba da ta yi mishi buzu-buzu saboda rashin gyara, gabaki ɗaya ya fita hayyacin shi. Dole in ka gan shi ka tausaya mishi. Su Dadi a rikice suka fara tambayar abin da ke damun shi don sun yi matuƙar tausaya mishi ganin yadda ya koma a lokaci ɗaya.
Cike da jin kunyar su Dad yake sanar da su ya kamu da hawan jini ne saboda damuwar da ya sa wa ranshi. Fuskokinsu cike da damuwa suka fara jera mishi addu'ar samun sauƙi. Ba ƙaramin kunya su Dad ya ji ba ganin duk abin da ya musu, amma suka nuna damuwarsu akan halin da tilan ɗanshi yake ciki. Nan dai suka ci gaba da tattaunawa akan halin da yake ciki. Suna haka Mom da Amra suka shigo. Da sauri Amra ta ƙarasa kusa da su ta zube har ƙasa tana gaishe su cike da farin cikin ganin iyayen bestie ɗinta sun zo duba yayanta. Amsawa suka yi cikin jin daɗin yadda ta nuna musu ladabi kafin suka gaisa da Mom tare da yi mata ya mai jiki. Kamar daga sama suka ji Amra ta ce, "Daddy, ina Hudriya? Kwana biyu in na kira wayarta ba ta shiga, su Bili kuma in na kira su ba sa ɗagawa. Kuma kwana biyu ina yawan mafarki da ita kamar tana cikin damuwa." Ta yi maganar kamar za ta fashe da kuka. Dukkansu ido suka zuba mata amma an rasa wanda zai ba ta amsa. Ganin hakan ya sa Mom ta janyo ta jikinta ta nufi hanyar fita da ita daga ɗakin. Tana lallashinta da cewa ta yi haƙuri, ƙawarta tana lafiya. Bayan fitarsu ne Dad ya kalle su ya ce, "Lafiya dai na ga kamar fuskokinku sun nuna damuwa a kan zancen Amra, ko da wani abun ne?" Jan numfashi Malam Yahaya ya yi kafin ya kwashe duk abin da ke faruwa ya gaya wa Dad. Siraj da ya farka tun lokacin da ya ji Amra ta ambaci sunan Hudriya ya yi zumbur ya miƙe zaune. Jikin shi na wani irin rawa ya ce, "Me ka ce malam? An ɗauke Hudriya? Wa ya ɗauke ta? Ina aka kai ta? Wane hali take yanzu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya yi magana wasu hawaye masu zafi suka zubo mishi, jikin shi kuwa ba inda baya rawa kamar mazari. Da sauri Daddy ya rungumo shi jikin shi yana rarrashi tare da ƙarfafa mishi gwiwa akan insha Allahu duk inda Hudriya take za su gano ta a cikin ƙanƙanin lokaci. Lallashin shi yake sosai don har ga Allah yana matuƙar son yaron ko da irin son da yake ma 'yarsu Hudriya. Su Abdulharis ma sosai suka tausaya wa Siraj don sun fahimci ba ƙaramin so yake ma ƙanwar tasu ba. Ganin ya kasa nutsuwa sai sambatu yake yi ne ya sa Arɗo da tun ɗazun bai yi magana ba kallon shi. Kallon Daddy ya yi mishi alama da ya ƙyale Siraj kawai. Haka kuwa aka yi, nan take Daddy ya matsa daga kusa da shi. Yayin da Dad ɗin Siraj yake tsaye shi dai yana kallon su. Ya kasa cewa komai sai dai yana mamakin wani irin so ne ɗan shi ke wa wannan yarinyar. Irin wannan son bai dace ya nuna wa kowa ba sai Amra. Allah ya gani wannan shine burin shi tun suna yara. Ya ci burin haɗa su aure ko don ɗorewar farin cikin Amra. Don baya son ya kai ta inda za ta wulaƙanta. Don yana ganin ba wanda Amra za ta aura ta sami ingantacciyar rayuwar da yake burin ta samu kamar Siraj. Amma duk da haka zai yi haƙuri ya bar wa Allah zaɓi, zai kuma ƙyale Siraj ya ci gaba da son yarinyar da yake so tunda bai san abin da yake ɓoye ba, tunda ga shi yanzu karon farko ya kusa rasa tilan ɗanshi a kan haka. Kallon shi Arɗo ya yi da kyau kafin ya ɓallo ƙaton goron shi ya jefa a baki. Tsirawa Siraj ido ya yi kafin ya ce, "Ka san wa ya ɗauke Hudriya?" Da sauri Siraj ya kalle shi tare da girgiza kai alamar a'a. Tauna goron shi ya kuma yi cikin alamun rashin damuwa ya ce, "To ba kowa ya ɗauke ta ba sai abokin takararku." Zaro ido waje Siraj ya yi kafin ya ce, "Ban gane ba malam." Murmushi Arɗo ya yi sannan ya ce, "Ina nufin aljanin da yake bibiyar rayuwarta a zuwan shi ne mijinta, to yanzu haka tana hannun shi wanda muke buƙatar mu ceto ta tun kafin lokaci ya ƙure mana." Cikin mamaki da al'ajabi Dad ɗin Siraj ya ce, "Shi aljanin ya ɗauke ta? Tab, babbar magana." Ya yi magana yana jinjina kai. Siraj kuwa daskarewa ya yi a wajen, zuciyar shi sai bugawa take kamar za ta fito waje. Arɗo bai damu ba ya shiga kora musu bayani tare da zayyana musu duk halin da ake ciki da ma abin da suke shirin yi don ganin sun ceto wannan yarinyar daga hannun wannan azzalumin. Ba su ankara ba sai gani suka yi Siraj ya je ya rungume ƙafafun Dad ɗin shi yana kuka yana roƙon shi akan ya bar shi ya je wannan jihadin, insha Allahu ba abin da zai same su sai alkhairi. Cikin kuka ya ce, "Don Allah Dad ka yi haƙuri ka bari na je. Wallahi ba don na aure ta ba, sai don taimako ka bari na yi wannan jihadin ko da ba zan auri Hudriya ba, ba zan iya ganin ta cikin wani hali na ƙyale ba. Idan ka hana min Dad, ina jin wannan baƙin cikin ne zai yi ajalina. Ka bari na je, ta hakan ne kaɗai zan iya nuna wa Hudriya irin son da nake mata. Please Dad, ina mata so na gaskiya, ko ba zan aure ta ba, zan tsaya mata akan wannan matsalar sai inda ƙarfina ya ƙare."
Dafa kanshi Dad ya ce, "Okay my son, zan yi maka abin da kake so ko don ganin farin cikinka, amma ni ma ina so ka yi min wani alƙawari ɗaya." Zan yi Dad, zan yi Dad, zan yi wallahi, na maka alƙawarin. Ko me ka ce na yi zan yi, ba zan watsa maka ƙasa a ido ba. Murmushin farin ciki Dad ya kafin ya ce, "To alhamdulillah, to kuna ji ku shaida." Ya yi magana yana kallon su Daddy da suke kallon su kamar sun samu TV. Dukkansu murmushi suka yi kafin Daddy ya ce, "Mun ji mun shaida, kuma insha Allahu yarona zai cika alƙawari." Dad ma murmushi ya ce, "A to na dai gaya muku, kar lokaci ya yi ya ce bai san zance ba. Insha Allahu Dad, zan cika alƙawari." To ya yi son. Allah ya taimake ku, ya shige muku gaba, Allah ya tsare ku da dukkanin sharrin masu sharri. Yadda kuka tafi lafiya, Allah ya dawo da ku lafiya. Dukkan suka amsa da amin. Bakin Siraj kamar gonar auduga tsabar murnar da yake yi. Zaro wannan zaren Arɗo ya kamo hannun Siraj ya ɗaura mishi, nan take shi ma zaren ya rikiɗe ya dawo kamar abin hannu na maza. Ga rubutun sunan shi a jiki raɗau. Mamaki ne ya kama Dad amma ya kasa magana. Arɗo ne ya ƙara yi wa Dad cikakken bayanin akan abubuwan da suka tsara dama. Wanda suke da ma wanda suke kan tsarawa, ya kuma ƙarfafa mishi gwiwa sosai tare da shaida mishi cewa shi ma tare da shi za a yi tafiyar. Kuma insha Allahu zai tsaya tsayin daka don ganin sun samu nasara a wannan tafiyar da za su yi. Abin da ya sa ya mishi wannan bayanin kuwa ya fahimci ƙarfin hali ne kawai Dad ke yi, ba wai har zuciyar shi ba. Aka yi sa'a kuwa ya fahimci Arɗo sosai, wanda sai a lokacin ya ɗan ji sassauci a cikin zuciyar shi, don sosai ya jinjina ma tsohon a irin matakin da ya ɗauka. Dama kallo ɗaya za ka ma Arɗo ka san cewa tabbas shi ma ba banza yake ba. Ga mamakin su Abdulharis, maimakon su ji haushin Siraj kamar yadda suka ji a baya, a'a. Sai ma murna suke yi sun samu abokin tafiya, don sosai suka ji tausayin Siraj. Wannan ya nuna musu ba ƙaramin so yake yi wa Huduriya ba. Duk abin da ke faruwa a kunnen Mom da Amra, hankalinsu in ya yi dubu to ya tashi. Mom har da hawayenta ganin yadda soyayya ta makantar da tilan ɗan nata yake nema ya jefa kanshi a halaka. Duk da ta tausaya wa Huduriya, amma ita kam da za a bi ta tata, ta san ba za ta yarda ɗanta ya yi wannan tafiyar ba. To sai dai ta san cewa mijinta kaifi ɗaya ne, sam baya magana biyu. Tun da har ya yarda to komi za ta yi ba zai janye ba. Don haka kawai ta zaɓi taya ɗan nata da addu'a Allah ya kiyaye mata shi. Amra ma sosai take kuka kamar za ta shiɗe jin halin da bestinta take ciki. Ga kuma halin da yayanta zai jefa kanshi a ciki, ko ya mutu ko ya rayu. Daga can cikin ɗakin ta ji Dad na ƙwala mata kira, jiki a sanyaye ta shiga ɗakin. Bayan ta daidaita nutsuwarta tare da share hawayenta. Da sallama ta koma ɗakin. Kallo ɗaya Dad ya mata ya san cewa ta ji duk abin da suke faɗa, nan ya nemi da ta sanya wa ɗan albarka tare da yi mishi fatan alkhairi. Nan dai ta jera mishi addu'o'in tsari da nema musu kariya a wajen Ubangiji. Shi ma cikin hawaye yake neman gafararsu tare da rungume Dad. Da sauri Mom ta fita tana goge hawaye yayin da Amra ta tafi da gudu ta rungume Siraj tana kuka. Shafa kanta yayi yana murmushi ya ce, "Ki daina kuka my sweet sister, kin ji? Insha Allahu lafiya ƙalau zan dawo kuma tare da bestinki. Ke dai ki taya mu da addu'a, kin ji?" Kanta ta ɗaga mishi alamar amsawa. Suna haka doctor ya shigo don duba Siraj. Da kallon mamaki ya bi Siraj yana nuna shi da ɗan yatsa ya ce, "Mara lafiyar ne a haka tsaye? Lallai to ina ciwon yayi?" Yayi magana cike da mamakin irin yadda ya bar Siraj awa ɗaya da ta wuce. Ko numfashi baya yi da kyau, amma shi ne yanzu a tsaye ƙyam a kan ƙafafun shi. Jinjina kai kawai doctor ya yi kafin ya nemi duba Siraj ɗin. Alhamdulillah, jinin shi ya sauka sosai. Sai ɗan abin da ba a rasa ba. Sallama likitan ya bashi tare da magunguna sannan ya fita. Daga nan suka fara harhaɗa kayansu inda suka fito a tare. Mom da Dad da Amra suka shiga motar su suka nufi gida jikinsu a sanyaye. Bayan sun yi sallama da su Daddy, Siraj kam yana tare da su Abdulharis. Don akwai tattaunawar da Arɗo yake son yi da su. Daga nan dukkaninsu suka shiga motocinsu suka ɗauki hanyar gida. Direct part ɗin Hajja dukkaninsu suka nufa gabaki ɗayansu. Amma ban da Arɗo da Malam Yahaya, inda Malam Yahaya ya mishi jagora zuwa sashin baƙi na gidan. A falo suka samu Hajja da Hajjo kowacce ta buga tagumi cike da damuwa. A ransu kallo ɗaya za ka musu su baka tausayi. Lokaci ɗaya sun yi wata irin rama ba ma kamar Hajja.
Suna ganin su duk suka miƙe tsaye suka zuba musu ido suna karantar yanayinsu. Zama su Daɗi suka yi kafin su ma su Hajja su zauna. Ko gaisawa ba su bari aka yi ba suka hau tambayar Daɗi yadda aka yi. Kafin ya ba su amsa sai ga Malam Yahaya ya shigo bayan ya tabbatar da an kawo wa Arɗo duk wani abin da zai buƙata. Malam Yahaya ne ya nemi da a kira sauran mutanen gidan, yana so duk abin da za a yi a yi a gabansu. Ba su jima ba sai ga su duk sun hallara. Bayan kowa ya zauna ne Malam Yahaya ya soma yi musu bayanin halin da ake ciki. Bai ɓoye musu komai ba, ya gaya musu duk abin da ke faruwa tare da sanar da su hukuncin da suka yanke na tura yaran don ceto rayuwar 'yar uwarsu. Tunda an tabbatar da cewa ba wani aljanin da ya isa ya keta ta dajin. Amma mutum zai iya zuwa, fatanmu dai Allah ya sa a. Ƙarya ne wallahi. Ba wanda ya isa ya tura min ɗana a halaka. A kan me? Yo wallahi ba za ta saɓu ba. Wai bindiga a ruwa. Wannan ai son kai ne, haka kawai don jikarka ce sai ka tura mana yara inda za su hallaka. Wannan ai son kai ne, to wallahi ba zan yarda ba. Furucin Hajiya Bilkisu kenan yayin da take magana tana nuna Malam Yahaya da yatsa kamar wani sa'anta. Ta buɗe baki za ta ƙara magana kenan kamar daga sama ta ji saukar wani gigitaccen mari a kan fuskarta, wanda sai da ta ga taurari. Cikin tsananin mamaki take kallon Abba Kamal ta ce, Abban Abdul, ni ka mara kuma a kan gaskiyata? To wallahi ko mai za ka min ba zan yarda ba. Ta yi magana cikin kuka. Ba ke kaɗai ba, wallahi ko ni ba zan yarda da wannan gangancin da son kai ba. Maganar gaskiya ba zan tura yarona a cikin wannan haɗarin ba, cewar Hajiya Asma'u cikin ɓacin rai. A to ke ma kya faɗa haka kawai? Baka ci kasuwa barin ta faɗo maka? A kan me? Muka san mugun abin da uban nata ya aikata da har wannan bala'in yake faruwa da Tas ta ji an wanke ta da wani marin. Cikin tsananin baƙin ciki ta ɗago da kanta, a tunaninta Abba Kamal ne, amma ga mamakinta Hajja ta gani. Cikin tsananin fushi take nuna ta da yatsa ta ce, kar ki kuskura ki sake aibanta min gawar Sulaiman, ni na sani ba abin da ɗana ya aikata. Sharri da ƙaryar aljanu ne kawai, in kuma kika sake wallahi sai na baki mamaki, kuma maza ki fice mana daga nan tun kafin ranki ya fi haka ɓaci, fitsararriya kawai. Cikin kuka Hajiya Bilkisu ta fita daga fat ɗin tana ganin an mata fin ƙarfi, an dake ta an hana ta kuka. Yayin da Hajja ta raka ta da harara da manyan idanunta. Dama haka Hajja take, tana da tsananin haƙuri da kau da kai, amma sam ba ta juriya a taɓa mata Suleiman. Tana jin shi fiye da ‘yarta Hafsatu, wanda kusan kullum sai ta yi kukan mutuwar Suleiman. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.